Billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad. Wa salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa ala ahli baitihi haqqa qadarihi indaka ya rab wa miqdaril azim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna yi wa kowa barka da zuwa da kuma murna na shigowan wannan wata mai albarka, wanda yanzu mun kusan ma fita ciki, amma dai maulidi baya akan tarbo shi kamar yadda ya zama ma'arufi a wajenmu, kuma a yi a cikin watan sannan a raka shi. To, maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan samu natijoji da yawa, sannan kuma akan sami fa'idoji waɗanda ƙarshen natijan da za a fitar shine saƙonsa na ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya aiko shi da kuma lokacin da zai bar duniya, sai da manzon Allah ya dinga nanata wannan saƙon na wasiya ko kuma wasilci ga Ahlul Bait alaihi salam. Somin a duniya da ba wani wahala fa, duk wannan hayaniyoyin da ake ciki, to da ba za a shiga ciki ba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alami na baki ɗaya, duniyan da kuma lahira, duka rahama ne gare ta. Duk da dai ba mu zo irin wannan tahalilin ba, amma in muka kalli, akwai hadisin da ya zo inda ake cewa manzon Allah ya ce al'umma za ta kasu kashi 73, kamar yadda Yahudawa suka kasu kashi 72, Nasara suka kasu kashi 71, illa firqatan najiya ko kuma firqatun wahida kulluhum finnar. Haka ya ce dukkaninsu ‘yan wuta ne. Ruwayan ya zo guda biyu. Sai suka tambaye shi manhum firqatan najiya ɗin, sai ce hum ma kana alayya ko alayyar yau wa ashabi, waɗanda suka kasance akan abin da nake a kai yau tare da wa da sahabbaina. Dole sai an yi ma addini faɗin, sai an yi cushe. Amma hadisin asali yadda ya zo kawai ya ce illa firƙatin najiya ne. Suka ce suwaye firƙatin najiya? Sai gaya musu su ne Ahlul Baiti alayhi salam. Wanda mu kuma idan muka ɗauki tafsirin wannan hadisin, misla safina, misla Ahlul Baiti ko ka misla safinatu no marrakibaha naja. Can an ce firqatin najiya, nan kuma an ce naja, marrakibaha naja. Okay, wanda duk ya riƙe waɗannan su ne za su tsira. Ahal bait alaihi salam da koyarwar manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam su ne dai saƙon. To, manzon rahama, bayan Allah subhanahu wata'ala ya halicci annabi Adam, wanda mun riga mun san wannan hadisi, annabi Adam ya hango wannan haske na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama tun kafin ma a halicci annabi Adam. Akwai wannan hasken wanda yake tambayansa, ya rabu ma hazan nur? Sai ce haza nuru Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. To wannan hasken shi aka sanya a jikin Annabi Adam, ya dinga bin tsatso bayan tsatso, tun daga Annabi Adam zuwa halifansa Shisu, ko da Hausa ana cewa Shitu. Sai halifan Shisu ya zo, Anoshu, sai halifan Anoshu ya zo, har zuwa kan Annabi Idris. Daga Annabi Idris ya ci gaba da tajalli har zuwa kan Annabi Nuh. Annabi Nuh bayan ya bar duniya yana da kalifansa mai suna Samu, shi kuma wannan hasken ya dira a jikinsa, ya dinga tafiya har zuwa kan Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda a jikin Annabi Ibrahim hasken ya riga ya fita ta tsatson Annabi Ismail alaihi salam zuwa kan Abdullah. Abdullah, kamar yadda manzon Allah ya yi farin jini a cikin Larabawa tun yana ƙarami ɗan jariri, to haka mahaifinsa shi ma Abdullah, domin ƙadiyar da ta faru na wannan ‘yantar da shi da aka yi da raƙuma, sakamakon alkawari da mahaifinsa ya yi cewa zai yanka ɗaya daga cikin 'ya'yansa. To wannan ‘yantarwar ya sa Abdullahi ya tashi cikin farin jini da ko'ina, hatta lokacin da zai yi aure, lokacin 'yan mata na wancan lokacin garin Makka kowace tana son ta ga tana mu'amala da shi da sunan ko Allah zai sa su dace ya aure su. To da yake al'adan gidan Banu Hashim suna yin aurensu ne yawanci a garin Madina, da Hashim da Abdulmutallib, Hashim ko mahaifin Hashim Abdulmanaf da Lu'ayyu ko bin Kilab, dukkanin family yawancin aurensu sukan je garin Madina ne su duba tsatso na gari su auro. Ba sa yin aure a cikin garin Makka sai in ba yanda za a yi ko kuma yanayi ne yasa za su yi. Saboda da gaske ci bayan garin Makka kafin zuwan musulunci ya yi nisa, an musu nisa a duniya. Dama dukkan Jaziratul Arab ɗin ma in aka ɗaga su ba su wuce kilomita miliyan 3 ba. Eh, murabba'i ko murabba'insu miliyan 3 ne ila, kuma yanzu ci gaba tun da kan littafin da na karanta sun sa miliyan 3. To akwai bincike na zamani, zai iya yiwuwa kila a samu wani abun, amma dai dukkanin Jaziratul Arab ba wata daula, ba gwamnati, haka suke zaune kara zube, ba tsarin shugabanci wanda zai zama na cewa su ne su ma ana yin duniyan da su, in ba garin Yemen ba da kuma Sham. Su ma nan wurin abin da ya sa saboda harkan kasuwanci suna da alaƙa da ruwa, ana samun fito a nan Babul Mandab tsakanin Ethiopia da Jaziratul Arab, ta nan ake ya fi sauƙin shiga, domin ko lokacin da sahabbai za su yi hijira na farko daga nan garin Makka, sun fita ne za su tsallaka Habasha, a jirgi suka fita, kowanne sai da ya bada dinare biyar biyar na wancan lokacin, sannan aka ɗauke su. Su kuma Sham suna da mahaɗa ne, daular Rum tana nan a gefe, sannan kuma akwai kasuwanci. Duk wannan rigingimun da ake a Falasɗinu a yanzu, to tun wancan lokacin fa wannan abubuwan suna tafiya, sai dai a irin yanayin da irin wancan lokacin ne za ta ɗauka. Kasuwanci mahaɗa ce tsakanin Europe da Afirka da Asia, musamman yankin Falasɗinin nan na yanzu inda Falasɗinawa suke, abin ya fi santan da za a yi abin da ake so. Shi yasa ma Isra'ila suke mugun burin wannan wajen. Dan na ga har suna da plan na musamman, da plan ɗin da suka fitar, irin gine-ginen ma da za a yi tun kafin lokaci. To manzo Allah yana yaro ɗan shekara 12.
Sukan fita tijara tare da Abu Ɗalib, ko kuma ya fita tijara tare da Abu Ɗalib. A hanya wani Bayahudi, waɗanda suka daɗe suna jiran bayyana manzan Allah, duk wani alami da wani abin da zai faru sun riga sun riske shi a littafansu. Shi yasa a ruwayan da ta zo, shi wannan Suhaibur Rahib ko Buhairin Rahib, shi ne sun je sun haƙa rijiya ne a kusa da wani wuri inda jama'a ayarori suke zuwa su zauna don su yi amfani da ruwa, ayarin matafiya. Saboda me? Tun kan a haifi manzon Allah ma suna da labari, ko kuma sun karanta, sun ga alamun a nan wurin akwai sansanin ayarorin da za su riƙa zama. Shi yasa su kuma suka zo suka yi rijiya a wurin, suka yi matsuguni ta yanda duk wani wanda zai wuce sukan lura da me yake zuwa da shi ko me yake ɗauke da shi. To a irin wannan yanayin kawai sai ya ci karo da irin sifofin da duk manzan Allah aka faɗi a littafansu, sai suka gani a jikinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan Bayahudan da yake mutumin kirki ne, ya zo ya shawarci Abu Ɗalib akan lalle lalle kar ya bari ya shiga garin Sham tare da manzan Allah, saboda Yahudawa za su kashe shi. Akwai Yahudawa na Sahayoniyawa tun na wancan lokacin, wanda su burinsu tun da manzan Allah bai fita a jikinsu ba, a tsatsansu ba, to za su iya batar da shi in dai ya bayyana. Shi kuma wannan irin masu bin addinin Attaura din ne na gaskiya, sai ya tseratar da shi, ya nuna mai courage, haka nan ya koma. Wannan ya tuna min da wani abu da ya faru a wannan satin ko sati 2 da suka wuce. Akwai kalanda malam na wannan, me sunan garin Ethiopia, da sai bayan kwana nawa ne tsakani sannan ma ya shiga 2028. To sai ya faɗo mana cewa tabbas waɗannan su ne suke bin addinin Masihin na asali. Dama a tarihi, ko lokacin zuwan hijira da aka yi na farko, shi sarkin Habasha na wancan lokacin yana ɗaure ne akan addinin doron addinin Annabi Isa, wanda yake da adalci a ciki, wanda yake ɗauke da karance-karance irin na Attaura ɗin. Wannan dama sun iya murguɗa addini, sun iya cakuɗa shi tun addinan baya. Attauran an canza, karantarwan an canza. Annabi Musa duk wahalan da ya sha ya bar wasiyinsa Yushau bin Nun, amma saboda tsabar ƙiyayya da ƙin Allah da ƙin gaskiya na wancan lokacin, matarsa Safura ko Sahura, matar Annabi Musa, ita ta ɗauko alfadari irin dai na Jamal iri ɗaya, ta hayo abin hawa tare da mabiya, suka yo kan wasiyinsa Yushau bin Nun. Dole sai an kawar da shi saboda gaskiyan ne ba a so. Shi yasa duk wanda ya riƙe Ahlul Baiti, to fa sai ya ɗanɗani wannan abu, ko ka ƙi ko ka so, sunanka me? Ɗan gwagwarmaya. Tun ran da ka zama mabiyin Ahlul Baiti, in baka yi gwagwarmaya ba, za ka yi da 'yan gidanku, za ka yi da familinku, za ka yi da wurin aikin, ga sanan da yawa challenges dai. To kowa da irin nasa jarabawa. To annabawa da yawa da wasiyansu, su ma abin da suka fuskanta kenan, wanda dole sai an kora su cikin gari, a wajen gari. Cikin gari ne dai ba za ku yi ba. Ko yanzu shi an cin nan da ake rigima da ita, wala da a ƙauyuka ne ba za a damu musu, amma cikin gari, ƙwaryan gari, a ce akwai wata cibiya ta 'yan Shi'a da suke gudanar da shi'anci, to duk yadda za a yi sai an fitar da shi, ko da da sharri ne, saboda ba sa so Irin 'ya'yan manyan sarakunan nan su kama abun. In sun kama, to abu zai lalace. To haka ma mabiya Ahal Bait alaihi salam, bayan wafatin manzon Allah, abinda Imam Ali ya fuskanta kenan da mabiyansa. Gashi sun fi kowa imani, gashi sun fi kowa tawadu, amma ne gwamnati ko ne anguwa ba a saka su a ciki ba. Kiran da manzon Allah ya yi ya tseratar da ma mutane, inda Allah subhanahu wata'ala ya sauko da wannan sura sukutum, suratul Juma'a. Farkon suran yana cewa huwallazi, a daga ciki yana cewa huwallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minkum yatlu alaihim ko ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin. Larabawa sun kasance cikin yanayi ne wanda ana musu istilahi da ummiyai. Ummiyan da aka kira su da shi na rashin iya rubutu ne da civilization. Kawai in ka ɗauke shi civilization ya fi ko hadarat, ba wani wayewa, binne mata suke yi, abubuwa na jahilci, yaƙe-yaƙe. Sai manzan Allah ya zo. To bayan ya zo da saƙon, me ya rage? Abi. Shi yasa hadisin nan na farko a cikin Arba'una Nawawi ya kasa al'umma mabiya manzan Allah gida uku ne. Akwai wanda suka yi hijira, wa man kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ko akwai waɗanda suka yi hijira domin duniya, lid-duniya, aw imra'atin yankihuha. Wannan step guda uku nan, duk abin da za ka yi ma al'ummar musulmi a wannan gwadaben za a ɗaura su. Wannan ya faru ne tun a garin Makka, ba fa a ina ba, ba a Madina ba ma. 'Yan Madina ma bai riske su ba, sai da aka je Madina. Akwai waɗanda suka yi hijira don Allah, akwai wanda suka da ganin manzan Allah suka sallama masa, akwai wanda tun kafin a haifi manzan Allah ya taso, kamar Salman al-Farisi, ya taso musamman domin me? Domin ya ga cewa ya riski manzo ɗin kuma yin imani da shi. Irin su Abu Zar Gifari suna da tarihin bayyanan manzan Allah tun kafin ya tashi ba. Sannan akwai waɗanda su kuma sun shiga musuluncin ne don duniya, bayan da za su yi ne suka shiga, an fi ƙarfinsu ne bayan sulhun Hudaybiya suka shiga. To manzon Allah sai ya zo ya haɗa kan al'umma ɗin. Da ya haɗa kansu a garin Madina, ya kai marhala kusan guda biyu rayuwar manzon Allah a garin Madina. Marhalar farko shine marhalan yaƙoƙi tare da ƙulla alaƙoƙi da siyasoshi da tafi da al'umma da saukan hukumce-hukumce na addini da sassaita ƙwaƙwalen su sahabban waɗanda za su yi rayuwa. Kuma dukkanin waɗannan abubuwan yana sharan fage ne domin isar da saƙon ƙarshe ɗin nan, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Wannan ayatul tabligh ɗin aya ce mai girman gasken gaske. Idan aka yi analysis ɗin wannan ayar, ya zo ya kulla yan uwantaka, sai constitution, sai me, sai kuma samar da wurin da za a mai da nan ne cibiyan addini. Bayan ya yi haka, an ci gaba da shigowa musulunci a hankali a hankali, al'umma suna karɓa. A shekara ta biyar ɗin ƙarshe, biyar ɗin farko ya ƙare ne a tarbiyyantar da mutane da kuma yaƙoƙi wanda aka yi yaƙin Badar, Uhudu da su Ahzab.
Wanda yaƙin Ahzab shine ya karye dukkanin wani ƙarfin taron dangin waɗannan mushrikai da Yahudawa da mutanen Rum. Duk runduna runduna ne. Idan an ce Rum a wancan lokacin, mutanen Sham ne dai suka ba da gudunmuwansu da wasu yankuna da Rum ɗin suka mamaye. Shi ne suke turo rundunonin da za su taimaka ma waɗanda za su yaƙi manzan Allah. Sai an cire musuluncin a cikin Madina, an zo an kewaye garin Madina ne, kuma hanyar shiga guda ɗaya ne. Aka rasa wanda zai tunkari wannan al'umma sai wa? Imam Ali alayhi salam, wanda tajallinsa ne da ababensa suke ƙara bayyana a wannan duniya na yanzu. Wannan ya faru shekara 1400 da wasu abubuwa, amma sai yanzu tafsirin magana yake fita. Maganin Yahudu ɗan Shi'a ba wani abin da Allah salli. Da ɗan sunna ne ko kuma 'yan sunni, inda dan ta su ne, da tuni an naɗa musuluncin kamar tabarma an makale, ko a kai labirari a riƙa karantawa. Da an yi wani addini, da a baya an yi wani addini sunan shi musulunci, wanda yake da annabawa ko kuma annabi tare da halifofi guda huɗu, sai mazhabobi guda huɗu. An yi Imamu Malik da Shafi'i da Abu Hanifa. To daga nan kuma sai a jirkita al'umma a tafi da su wani abun. Ainihin musuluncin sai a je a sa a labirari a aji, sai wanda ake so ma zai gani, saboda an ɗauko hanya. Kamar yadda muka faɗa wancan zaman, manzon Allah ya isar da saƙonsa kaf ya gama, amma sai da aka sassaɓa masa a wurare da yawa. Gadir Kubi suka ce a'a. Aka ce to